Ni ba ba ruwanku da ni. Harkan ku daban, harka na daban social media. Allura iya mazaunin shi, garma iya mazaunin shi. Ba za ka shigo comment ɗina kuma ka ce Shagari, in ce na'am. Wai Shagari, ka canja biyun wayanka ka koma iPhone, bidiyon ka na dusu dusu, sannan kuma idan kai waƙa, waƙar bata fitowa sha. To ina ruwanka da ni daren gamin ya baba? Da za ka tambaye ni ka ce Shagar canja iPhone, ni ma kana so a mun ingiza mai kan turu kenan. Ka tare mu da hankali in shiga duniya in bi wata hanya daban. To Ubangiji Allah ka man tsari, ka kalli kamata ni ba haka nake ba. Wai Shagara ka canja wayarka ka sai iPhone, daren gam ya mai haɗa da kai. Ka je ka ne an gizo mai kan turuwa kamar inda aka mai ɗaki da kabewa aka an giza ta shiga cikin masifar tashin hankali. Jama'a, ina wunin ku, ina gajiya, ku yi haƙuri na shigo muku da hararrami. Wai Shagari za a mai an mai kan turuwa a ce Shagari sai iPhone. To ban yi niyya ba, bakin mugu. Annamimi mai tayar ma duniya hankali, irin ku ne masu sa mata su shiga masifar tashin hankali. Kun gama sa mata a karuwanci, yanzu kuma bari ku zo gurin Shagari ku tura shi tallan birni. To in Allah da ban zan ga masifar tashin hankali ba. Duk yadda take social media aka haska ta kyamara, ko kuma yadda take wasu masana'anta ake haska mata kyamara, wannan bidiyo ne kuma tso ku ji ni ga shawara. Zan ƙaro baƙin jini a gurbi da baƙin jini a gurin 'yan mata su ce na kawo zancen su babu komai. In ki fushi ki na ƙawance da ni. Ni da ban ɗaura ma kaina wani ƙawance ko na aminci ko na abuta ba, duk ban na so. Ina wunin ku, ina gajiya, 'yan mata da zawarawa. Kun ji dai masifa da yake bibiyan mu ta shigo cikin group. Wancan sati bayan Allah ta shigo ta ce ina wunin ku, ina gajiya, aka ce lafiya baƙuwa. Ta ce ya gajiya, aka yi hira da ita. Ta ce to bayan Allah ku taimake ni, abin duniya fa ba albarka. Ta ce idan na fita aka ɗan ɗauke na samo 20,000 ina 30,000, in na zo ni orin abinci safe rana dare kuɗi ya ƙare. Aka ta jijanto ana ce abin arziki ne, har na sa masa baki na ce haka ake fama, amma muna cikin godiyan Allah, Allah bai hana mu ba. Komai da ya tsada Ubangiji Allah ya hana mu, muna cikin yalwa da cikin wadata, wanda ba su da shi kuma Allah ya ba su. Ana hirarin gidi ringidi sai ce to ni kuma gashi hidima ya ballo min, dan Allah a cikin mota ta hada mana runs a cikin gidan nan, group ɗin nan mana. Sai na ce to wannan magana ba ta ba ne Shagari, ya bakin ka kai shiru. Sai wata fito ta ce to ba akwai runs, bari muku dai ta zan Hausan ku. Ta ce to fa akwai runs, sai dai in da ki kai birni. Na ce to fa in san ya ɓaci a cikin zuciyata. To don ƙare muku zance dai bayan Allah na rantse da Allah yarinya sai ta amince, sai yarinya ta kawo birni. Na muku Hausar boko da yaran ku na mekoki da ashoshi, wallahi tallahi sai yarinyar nan ni na ce wasa suke yi, wallahi ashe ta bi ta DM, sun je sun yi wayan sa yarinya ta an aika ta ta kai birni. Kawai sai gashi a group shekaran jiya, ni fa sai da ku cire ni. Sai gashi a group shekaran jiya ta ce fa alhamdulillah kaza an yi kaza an samu kaza kaza kaza. To dan girman Allah ƴan mata ga shawara daga bakin Aminiya. Dan girman Ubangijin ta halicce ni in ƙara nana maka muku, ku yi haƙuri fa da inda Allah ya jiyo. Shawara ne daga bakin shugabanku, wannan ba da bakin malam ya fito ko malam wani magabaci, a'a daga bakin ku naku ne dan uwanku shugaba Aminiya. Dan a matsayina na magajin TikTok, ni ne magajin ƴan mata, yanzu an daina yayan magajiya dan tana almanda hannu. To a bakin magaji, wallahi tallahi ku yi haƙuri inda Allah ya ajiye ku. Ku yi haƙuri da abin da Allah ya baku, abin da Allah ya ajiye ku. To yanzu yarinya ta kai birni, shi ta kai birni, to shi ke ne yanzu sandiyar lalacewa ta yanda ta da mutuwanta. Ko namiji ne haka iya cikin taɓewa da asara da kuma mutuwa lokaci bai yi ba, ballantana mace. Duk abin da kika tara wallahi tallahi sai kiga ga abin duniya kin tara shi a yawan barakin a irin wannan rayuwa. Idan kika juya kika abin duniya zuciyanki dai yi sanyi. Idan kika kuma zauna kika ga matakin da kike ciki sai kiga kamar za ki kashe kanki da bakin ciki. Ni fa ko yaro ne na ga iya kareriya a social media nan sai in ci Allah sarki wani, ina jin tausayin sa. In ya kai wani manzani, ya kai wani lokaci, shi ma idan ya kai kanshi zai dinga jin bakin ciki, me yasa tsinci kanshi a haka. To haka ba haka barikin take a gurin yan mata. Sai kin kai wani manzanin a bariki kin shigo sosai, kin kai wani shekarun sai ki dinga jin bakin ciki, me yasa kika zo. To yanzu shi harkar ma ya bar na shirme na bariki ya shigo na harkar na daban. Wallahi tallahi ji haka nake ta tunani, nake cewa shi kenan an koya mata ita mata tafi kenan. Dan girman Allah ƴan mata ku zauna inda Allah ya jiye ku. Wallahi tallahi wani suke shigowa ƙananan social media suke shigowa bariki, wallahi kuna kaiwa wani mataki shikenan za ku dinga jin tsanar kanku. Sai ku dinga jin tsanar kanku, me isa kuka soma, me isa kika tsinci kanki a wannan barkancin? Ba riba ba ne. Za ki ga abin duniya ana ta miki kyautan motoci, ni duk abin da za ku muskile kuma ana ta miki kyautan abin duniya. Sai kin tara abin duniyan da gidan da abubuwan da arzikin kin kalle su sai ki ji daɗi. Kin koma baya kin ga halin da ke ciki sai ki ji kamar ki soka ma kanki wuƙa ki mutu. Wallahi tallahi bai yi ba. Mu duba da yamma gani, ku je ku auna. Wannan zance ne daga bakin Aminiya, ku dai auna ku gani. Ni ina da su kala kala wanda suke da abin duniyan gidaje, idan suka je suka buɗe arzikin su za su ji daɗi. In suka duba halin da suke ciki na lallacewa da barakanci da asara sai su ji baƙin ciki kamar ta su soka ma kansu su mutu.
Wallahi amma ce ku duba wannan shawara daga bakin Aminiya.